Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Albi Zuciyata, kashi na 10. Cike da ɓacin rai take kallon sa tana cewa, "Yanzu ina Rahaman take?" Kafin ya nemo abin cewa suka ji hon, mai gadi da sauri ya nufi gate yana riƙe wuyansa ya buɗe. Abubakar Galadanci ne ya shigo, yana shiga Adam direba ya parking ya fito. Ganin Imran a cikin gidansa ya sa ransa ya mugun ɓaci. Cike da ɓacin rai yake faɗin, "Uban me ka zo yi min a cikin gida? Wato abin da ya shahara bayan ka hure mata kunni ta gudu wajenka shine yanzu ka shigo min gida. Ko kayan da ka zo ka ɗiba tunda dama ba duka ta ɗauka ba." Ya sake matsawa kusa da Imran ɗin. "Wanda ta ɗiba su ne rabanta, dama ni na siya mata, ba wani ɗan iska ba. Don haka kafin raina ya gama ɓaci, zo ka bar min gidana, stupid boy." Wani irin ƙululin bakin ciki ne ya rufe Imran, idanunsa a rantse yana jin kamar kansa zai faɗo ƙasa. Da sojoji suka je a cikin gidan, Imran suka yi umarni akan ya fito daga gidan. Motar aka gani a waje, hakan ya sa aka gaya wa Matawalle, ya ce a shiga ƙila yarinyar Imran ya shiga nema. "Idan na sake ganin ƙafarka a cikin gidana, wallahi sai na lahira ya fi ka jin daɗi." Kansa kamar zai faɗi, haka ya bar gidan. Hajja kuwa ta kasa magana saboda ganin tsaurin ido irin na Imran Matawalle. "Ku ga yaro aka kamar mutumin kirki wallahi," cewa Hajja tana riƙe haɓa. "Dan iska ne Hajja, yaron da yake shan giya, abokansa duk ƴan daba ne, shege tsinanne. Wallahi daga shi uban nasa ba za su taɓa ganin daidai a cikin rayuwarsa ba." Yana kaiwa nan ya wuce ciki kamar zai tashi sama. Suna shiga ya kalli Ummi, "Me shigo yake gaya muku?" Ummi cikin raunin zuciya ta sanar da shi, ya ja tsaki tare da haihuwa upstairs yana jan tsaki a karo na ba adadi. Apartment ɗinsa ya je zai shiga, securities ɗin suka hana shi. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce ya je, Matawalle na son ganin sa. Cike da tashin hankali Imran ya shiga. A falo tare da Matawalle zaune yana shan fruit, hankalinsa kwance. Imran na hango shi ya karasa wajensa, kansa ya dora akan kafafuwan mahaifinsa yana sauke wani irin numfashi, wanda ya sa Sanata Matawalle rintsa idanu, sakamakon har cikin magudanar jininsa yake jin ɓacin ran Imran ɗin. "Daddy, na kusa hauka cewa, tabbas Daddy kana gab da rasa ni, I can't take it anymore. Wallahi Daddy, I love her, I really love her. Daddy, ban ganta ba, ban ga farin ciki na ba Daddy, ba zan iya rayuwa babu Rahama ba." Ya faɗa yana wani dafe kansa da hannayensa biyu. Abin da ya kuma tayar da hankalin Matawalle kenan. "Ya isa haka my son. Wannan daga hankalin da kake yana hurting zuciyata. Tashi ka zauna sai ka gaya min damuwarka." Imran ya kasa koda kyakkyawan motsi bare ya iya zama inda mahaifinsa ke nuna masa ya zauna. "Taso ka zauna mana," Matawalle ya faɗa yana ɗago masa kansa. Da kyar ya tashi ya zauna a gefensa, su ma kansa Matawalle ya shiga shafawa kafin ya ce, "Oya, tell me what is going on? Na ga ka buƙata shi hankalinka ana sanar min cewa ka je gidan Abubakar Galadanci. Why, my son?" A hukace ɗago ya zuba Matawalle jajayen idanunsa yana cewa, "Ban ga Rahama ba Daddy, ban san inda ta shiga ba. Na je gidansu ba ta nan. Na raba ta da iyayenta, ƴan uwanta da duk family nata. Ta ya zan iya rayuwa babu Rahama, Daddy?" Haushi da tausayin Imran suka karya wa Matawalle zuciya. Cikin zuciya sai na sake jin tsanar Rahama. Ya yi imani ɗansa ya fi sa Rahama akan shi. Me ya kamata ya yi akan yarinyar nan? Imran ganin Daddy ba zai ce komai ba, ya sa shi miƙewa zai tashi. Da sauri ya riƙo shi, a rigitse Imran ke faɗin, "Daddy, ba zan iya zama a gidan nan ba ban je na nemo ta ba." Matawalle ya haɗe rai, "Kana da hankali ko Imran?" Cikin fita hayyaci Imran ya ce, "Yanzu kan bani da shi Daddy. Hankali na kawai zai dawo jikina ne idan na sa Rahama a cikin idona." Girgiza Imran Matawalle ya shiga yana faɗin, "Me ya wajen Rahama da haka samu kanka cikin fita daga hankalinka? Menene aibin Humaida, Imran? Ga kuma yarinya wajen Aziza, ita ma 'yar uwarka ce. Haba Imran, ga 'ya'yan ministoci ka je ka duba, ka tsaya wajen 'yar ƙaramar yarinya, sai juya ka take yi. Ko da yake ba yin kanka ba ne, bita da ƙulla aka biyo ka da shi har baka ganin kowace mace sai ita. Amma zan yi maganin abin." Jin abin da Daddy ya ce ya sa Imran saurin komawa cikin jikinsa. Ya riƙe hannun Matawalle cikin wani sabon tashin hankali yake faɗin, "Daddy, kana da ƙarfi da iko da zaka iya sakawa a nemo min ita. Please Daddy, dan Allah ka nemo min Rahama." Lalashin sai ya shiga yana shafa masa kai, "Don't worry, my son. Yanzu dai ina so ka kwantar da hankalinka. Yanzu zan sa a shiga neman ta duk inda take, sai na dawo maka da ita. But first, ka fara kwantar da hankalinka, ka ji ko?" Kamar ƙaramin yaro ya ɗaga kai, sannan Matawalle ya ce ya shiga bathroom ya yi alwala, ya zo su je su yi magariba. Jiki babu ƙwari Imran ya tashi ya shiga. Tare suka wuce masjid da ke cikin gidan Matawalle suka gabatar da sallah. Imran ya daɗe yana addu'a, abin da ya matuƙar bawa mahaifinsa mamaki kenan, dan ya san tun da Imran ana idar da sallah yake tashi ya tafi. Sitting room Matawalle ya nufa inda zai meeting da wata ƙungiya. Imran kuma yana fitowa ya je yana tambayar kaki a wajen securities, suka hana shi saboda umarnin da Matawalle ya ba su cewa kar su sake su bar shi ya fita daga gida. Apartment ɗinsa ya nufa cikin ƙunar zuciya, kai tsaye upstairs ya nufa a hukace, ya dinga birkita master bedroom ɗin yana neman giya. Wani irin ƙara ya saki gami da dafe kansa, ji yake kamar zai yi hauka. Komai nashi ya kwashe ya bawa Al'amin ajiya. Extra phones ɗinsa duka ya kwashe ya ba Al'amin ajiya. A tunaninsa ba zai sake dawowa cikin gidan ba. Haka ya zo yana zubar da hawaye, zuciyarsa kamar za ta ƙone saboda baƙin ciki da damuwa. A hankali ta shiga buɗe idanunta da suka yi mata mugun nauyi. Numfashi ta ja tare da bin kowane sashen da ke cikin ɗakin da kallo. Bata gane ko ina ba ne, ta sako daga kan gadon. Ƙofar da ta gani tana facing ɗinta ta nufa, a hankali ta buɗe. Sai ta yi upstairs tana kallon tangama tangaman hotunan Matawalle. Ita kam tunda take bata taɓa ganin tsararren gida da ya kai wannan ba. Saukowa ta fara yi a hankali tana ware ido.
Ta inda za ta hango Imran, dan ta san tunda ta ga frame ɗin Matawalle kuma a mota Imran aka ɗauko ta. Wata dattijuwar mata ce ta fito daga kicin, hannunta ɗauke da warmers. Mamaki ya kama Rahama, ta ƙarasa ta karɓi ɗaya tana faɗin, "Ina Imran ɗin?" Mama Rabi ta ce, "Imran yana Kano." Da sauri Rahama ta kalli Mama Rabi, bakin ta yana rawa ta ce, "Kano kuma? Nan kuma ina ne nake?" Mama Rabi ta ajiye warmers ɗin hannunta tana faɗin, "Kina garin Abuja, Rahama." Cikin zaro ido Rahama take kallon Mama Rabi. Hankali a mugun tashi take faɗin, "Me yasa na zo nan? Me yasa Imran zai taho da ni Abuja bayan ya san ina kan yin test?" Mama Rabi ta juyo tana kallon Rahama take faɗin, "Imran bai san kina nan ba. Matawalle ne ba da umarnin a kawo kina." Hankalin Rahama yayi mugun tashi. Agogo ta kalla da ke jikin bangon falon, ƙarfe 7:45 na safiya. Kinan tun ji aka taho da ita nan, babu sallar magariba bare ta isha'i, ga kuma safiyar yau. Fashewa ta da kuka tare da komawa upstairs. Ɗakin da ta fito nan ta koma, ta faɗa kan makekin gadon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin masifa ce wannan? Ya za a raba ta da komai a rayuwa saboda kawai Allah ya jarabce da soyayya Imran? Yanzu wani hali Imran da yake ciki? Tabbas ta san yau shan giya sai abin da hali yayi, dan ta san tabbas bai san mahaifinsa ne ya sa aka kawo ta nan ba. Wayan landline ɗin da ta hango ta yi saurin zuwa ta ɗauka. Lambar gidansu ta sa, sai dai ta ƙi, ta kira ta Imran, ita ma ta ƙi. Da alama an katse duk wata hanya da za ta bata damar kiran wani. Tashi ta tana kuka ta shiga toilet, alwala ta yi, ta zo ta yi sallolin da ake binta. Tana idarwa ta fito daga ɗakin, kai tsaye ta nufi hanyar fita. Mama Rabi na ganin ta amma bata ce mata komai ba. Rahama ta buɗe ƙofar tana hawaye, yau ba za ta sake kwana a garin Abuja ba, duk yadda za ta yi sai ta koma Kano. Sojojin da ke barbaje a gidan su ne suka tayar mata da hankali. Ta daure ta fara tafiya tana zaton ba za su kula ta ba. Tsafin girman da gidan ke da shi, ga kuma ya sha shuke-shuke da suka ƙawata gidan, hakan ya sa Rahama bata san ta inda gate ɗin gidan yake ba. "Madam, ki koma ciki," ce wani katon soja da harshen Nasara, yana yi mata wani kallo. Jikin Rahama ya fara rawa, bakin ta yana mugun kaɗawa ta ce, "Ina son phone, zan kira Imran, please." Shaye da toka ya taku biyu zuwa gabanta, yana ɗura mata bakin bindiga a kanta. Zuciyarta ta yi wani irin bugu, ta juya ta koma tana fashewa da kuka. Me yasa yanzu iyaye suke takurawa 'ya'yansu wajen neman miji ko mata? Me yasa idan akwai mutunci tsakanin iyaye suke rawar jiki wajen bawa 'ya'yansu aure, ko da kuwa su yaran ba sa so? Me yasa idan kuma ba sa mutunci, duk irin soyayyar da 'ya'yansu ke yi wa juna ba sa supporting ɗinsu? Yanzu mene da na cancanci haka? Na haƙura da iyayena saboda soyayyar da nake yi wa Imran Matawalle. Me yasa yanzu a baro daga mahaifata a kuma yanke min jin daɗin karatun da nake ji da shi cikin rayuwata? Why? Why Matawalle zai yi min haka? Ta yi magana tana sakin wani sabon kuka. Bumbarin handkerchief ɗin kurum yake da ido, tunani kawai yake yana son tuno wanda ya taɓa gani da shi a hannunsa. Yanzu kuma ya gan shi a cikin motarsa. In tsaye idanuwa yayi da sauri ya buɗe ido, saboda tunawa da yi, tabbas Misbahu ne, ya faɗi sunan da murya mara amo. Ya san duka cikin yaransa babu mai hawan masa mota. Ya aka yi haka? Ya aka yi hanky ɗin Misbahu ya zo cikin nan? Ya kalli ɗayan 'yan kunnen Rahama, yana zaune cikin falon, ya yi cross legs ɗinsa ya mugun haɗiyar ya gami da karkaɗa su. A hankali Misbahu ya shigo falon. A yadda Imran Matawalle yake yi masa wani irin kallo, ya sa ya gigice ya fita hankalinsa. Wani irin fitsari ya je yana cika mararsa, ji yake tamkar ya koma. "Wa ya baka izinin ɗaukar min mota na?" Imran ya yi magana cikin serious ɗinsa. Musbahu ya zaro ido yana dafe ƙirji ya ce, "A yaushe kuma hakan ya faru?" Imran ya tambaya daga kausan murya yana yi masa wani irin kallo. "Magana ta ƙarshe, idan kai min ƙarya zan yi bala'in baka mamaki. Haka kuma za ka rasa aikinka duka." Babu abin da Musbahu ke haɗawa banda gumi, don yana matuƙar ƙauna aikin nan da yake a ƙarƙashin Imran Matawalle. Duk da Matawalle na biyan sa albashi mai tsoka, haka yana samun alkhairi a wajen Imran. Don haka zai fidda kayan sawa sai ya baiwa Musbahu su. Sosai kuma yake yi masa alkhairi saboda mutum ne mai alkhairin gaske. Zube gwiwoyin sai dan da ya rasa aikinsa, ƙara ya faɗi gaskiya, ya san idan ya faɗi gaskiya Imran ba zai bari Matawalle ya kore sa ba. "Na yi alƙawari zan faɗa maka komai da komai, amma wallahi ba laifina ba ne, ni ma umarnin mai girma Matawalle na bi, na aikata haka." Da mamaki Imran yake kallon sa game da girgiza kai jin ya faɗi sunan mahaifinsa. Annabi Musbahu ya warware masa yadda Matawalle ya bashi umarnin ya je ya ɗauko masa Rahama. Ya tabbatar masa da cewa yanzu haka tana garin Abuja. Ya karasa magana yana kallon Imran, wanda ya shiga shock da tashin hankali har ya hana sa magana. "Jika," ya faɗa yana daka masa tsawa. Da sauri Musbahu ya miƙe tsaye ya nufi ƙofa. Addu'a kawai yake Allah ya sa ba ƙarshen samun sa ba ne yanzu. Imran Matawalle kuwa kwantar da kansa ya cikin sofa yana sauke wani irin numfashi. Tun a daren ranar ya booking ɗin flight da zai je Abuja, dan ba zai iya tuƙi a mota ba. Da ke ya samu jirgin 12 na rana, gaba ɗaya tsawon sa ya yi masa yawa. Tun a daren ya karɓi wayan Musbahu ya kira Al'amin ya zo ya kawo masa wayoyinsa duka. Washe gari ƙarfe 9 na safe ne faɗin Matawalle. Baya falonsa sai Mummy ya samu a falon tamkar baya so ya gaishe ta. Ya faɗa mata gobe Mahira za ta dawo, za ta biyo jirgin ƙarfe 8 na dare. Wani kallo Mummy ta riƙa yi masa tamkar yana magana da dutse, haka ta yi masa banza. Matawalle ne ya fito cikin shirin fita cikin baƙaƙen Italian suit. Imran ya ƙara so gabansa ya ba su side hug. Yana faɗin, "Good morning, Daddy." "Morning, Imran Matawalle." Imran ya shafa kansa yana faɗin, "Ya ƙarfin jiki?" "Na samu sauƙi sosai." Tare suka isa dining area, Mummy na gama serving ɗin Matawalle ta bar falon. Dan idan ta cigaba da kallon Imran a wajen za ta iya mutuwa. Yanzu saboda Imran Matawalle soke tafiyar da ta shirya yi da Daddy, wannan tafiyar Mummy ta so su yi ta da Matawalle, kwana 2 babu ƙasar da suka leƙa.
Imran ya toshe duk wata ƙofa da za ta shakata a cikin rayuwar aurenta. Yanzu kam lokaci yayi da za ta cire mai girma Mutawalla wannan soyayyar da yake yi wa Imran. Shekara 20 kenan da auren su. Mutawalla yana raba soyayyarta da Imran. Soyayyar ma da yake wa Imran ta fita ta yawa da ita da 'ya'yanta. Lokaci yayi da za ta tsinka wannan soyayya ta dawo da ita kan 'ya'yanta. Shiru Imran din yayi, sai juya spoon din hannunsa yake yi. Mutawalla ya kalle sa da fuskar damuwa yake faɗin, "Me kuma ya faru?" Imran ya kwantar da kansa jikin kujera. Baya son Mutawalla ya fahimci ya san inda Rahama take. Murmushi ya kirkiro yana faɗin, "Kawai kai na ke ciwo, Daddy. Har da wannan damuwar da ka saka a ranka, ba dole kanka ya ciwo ba. Ka kwantar da hankalinka, zan sa a nemo maka yarinyar nan a duk inda take." A hankali Imran ya shafa suma kansa yana faɗin, "Na gode, Daddy." Har wajen mota ya raka daddyn nasa, haka yau security umarnin sa ba Imran din ya fita, tunda ya san duk iya neman sa ba zai san inda Rahama take ba. Shi kuma dama Imran abin da yake so kenan. Kai tsaye wajen Al'amin ya wuce, suna zaune a cikin falon sai yana zuƙa sigara a hankali yana lumshe ido, zuciyarsa na wani irin raɗaɗi. Ya san a duk inda take bata cikin kwanciyar hankali. Me yasa Daddy zai yi masa haka? Ya faɗa zuciyarsa na tafasa. Haka jijiyoyin kansa suka fito sarari. Ya ɗauki alƙawarin ba zai dawo da Rahama Galadanci cikin garin Kano ba sai da igiyar aurensa a kanta. Zai kawo ƙarshen wannan rigimar da ke tsakanin Mutawalla da Galadanci. Al'amin ya girgiza kai yana faɗin, "Look my friend, wannan fa ba shine solution ba. Wallahi Imran, kar kai abin da zai tarwatsa rayuwarku daga kai har yarinyar nan. Musamman ma ita da take mace. Rashin albarka a cikin auren yana iya ja." Cikin tsawa ya katse Al'amin yana yi masa wani irin kallo. "Idan ba za ka faɗi alkhairi ba malam, ka yi shiru dan Allah. Kuma aure na da Rahama babu inda ya zama haramun. Albarka kuma kada Allah ya sa saka albarka ya saka idan za mu lalace. Alhamdulillah ina da kuɗin da zan iya kula da Rahama da 'ya'yan da za mu samu. Zan ba ta dukkan wani farin cikin da take nema. Ka faɗa min sai kuma me za ta nema? Ba tana da ni ba, mu ne da nasara. Insha Allah nasara na nan tare da mu a duk inda za mu taka kafan mu." Kallon sa Al'amin ke yana girgiza kai yake faɗin, "Ba za ka iya ba wa Rahama farin ciki ba Imran, san ba za ka iya ba. Iyayenta su ne farin cikinta ko da tana tare da kai. Zuciyarta da duka farin cikinta yana wurin iyayenta, don tana son iyayenta yadda take son ka. Sannan duk ba za ta iya rabuwa da ku ba. Ta samu wani ɓangare ta rasa wani, haka ke tunanin za ta samu farin ciki?" Al'amin ya girgiza kai yana faɗin, "Dukan ku ba za ku yi farin ciki a cikin rayuwar auren ku ba." Mika Imran ya fusace da ƙofa yana jin maganganun Al'amin din suna taɓa sa. "Au, ba za ka tsaya da suke ka airport din ba?" Yana jin Al'amin din amma ya yi masa banza. A hankali Mama Rabi ta turo ƙofar ɗakin da take, hannun ta ɗauke da ɗan madaidaicin tray, ta ɗora sa akan center table da ke tsakiyar falon, ta kalli Rahama wacce ta dunkule kanta cikin duvet, sai rawar sanyi take yi. Guga kuwa har ta ji babu daɗi, ga wani irin ciwo da kanta yake yi. Mama Rabi ta zauna a gefen gadon, ta kira sunanta a hankali. Banza ta yi mata. A hankali ta janye duvet ɗin jikin Rahama, ta taɓa jikinta, ta ji wani irin mugun zafi. Da sauri ta ɗauke hannunta tana salati tana faɗin, "Kashe kanki zaki ne yan nan? Bari na kira mai gida." Da sauri ta lalubi ƙaramar wayarta da ke cikin zaninta. Lokacin Matawalle yana cikin meeting ya ga kiran Mama Rabi, ganin kiran nata ya san babu lafiya. Nan take aka kira PA ɗinsa ya karɓi wayar. Ta faɗa masa yarinyar da take kula da ita ce babu lafiya. Nan take PA ɗin yi magana da family doctor ɗinsu da ke kula da iyalan Matawalle idan suna Abuja, akan ya je gida ya duba mara lafiya, suna da emergency. Cikin awa 1 Dr. Khalifa Taraki ya bayyana a palace ɗin mai girma Matawalle. Da kira da ban baki Rahama ta watsa ruwa, Mama Rabi ta ba ta ɗaya daga cikin suturan Mahira Matawalle wanda ba ta taɓa sakawa ba. Karɓa ta saka, kayan sun zauna a jikinta sosai. Dogon riga atamfa ce super wax, kalar brown da purple a jikinta, ta yi mata ɗinki shape. Sosai rigar ta zauna a jikinta tamkar dan ita aka ɗinka kayan, kasancewa Mahira Matawalle tana matuƙar son traditional kaya a rayuwarta. San bata fiye saka kayan bature a jikinta ba. Ko a can ƙasa idan za ta shiga school, ta fiye saka traditional kaya fiye da ƙananan kaya. Idan ka ga Mahira Matawalle da ƙananan kaya, to a cikin gida take ko can jefi jefi. A taƙaice dai ta fi ra'ayin traditional kaya fiye da na bature. Tun daga kan stairs Khalifa Taraki ya kura wa kyakkyawar fuskar ta ido. Duk takun da Rahama za ta yi yana jin bugun hakan a cikin zuciyarsa. Abin da bai taɓa ba a cikin gaba ɗaya rayuwarsa, wato kallon mace fiye da sau ɗaya. Haka kuma ya kasa ɗauke idansa a kanta, saboda wani irin abu da yake ji na yawo tun daga cikin zuciyarsa har cikin tafin ƙafarsa. Abin da yake ji akan wannan innocent soul ɗin da ke gabansa bai taɓa jinsa akan kowace ɗiya mace ba. Nan take wata zuciyar ta faɗa masa wannan shine love at first sight. Ta zauna kujera ta nesa da shi. Duk wani kallon da Dr. Khalifa Taraki ke yi mata cikin 'yan sakanni ya yi mata shi. Mama Rabi ta yi masa sannu da zuwa. Ta kalli Rahama tana faɗin, "Ki faɗa masa me ke damun ki. Ka ganta nan tuwon shayin da ke cikinta babu komai a cikinta." Ya kalli gefen da Rahama Galadanci ke zaune da wani irin azababbiyar soyayyarta wanda bai taɓa jin haka a gabaki ɗayan cikin rayuwarsa ba. "Madan ki ɗan taɓa wani abu kafin na duba ki na baki magani." Mama Rabi ta nufi kicin da sassarfa don haɗo mata wani abu mai ruwa wanda za ta iya sha. Da idan ta gama kumbura saboda kuka ta ɗago tana yi wa Dr. Khalifa Taraki wani irin kallo. Ya riƙa binta da shi kukanta na taɓa zuciyarsa, haka kuma yana mamakin kukan me take yi. Ko duk tsananin ciwo ne. Sai ga Khalifa Taraki a durƙushe a gaban Rahama Galadanci, abin da bai taɓa yi akan kowace mace ba. Ya girgiza kai yana faɗin, "Kar ki ƙara wa kanki ciwo, ki haƙuri dan Allah." Shi kansa a rikice yake bai san kalmar da zai rarrashe ta ba. Lokaci da ya kai hannunsa saman goshinta. Wani irin shock ya ji da sauri ya janye hannunsa, wani irin feeling da ba zai misalta ba yake ji akan yarinyar da yake durƙushe a gabanta. Cikin minti 1 tashi daga gaban Rahama, ya koma kujera ya zauna.
Juya kai ta shiga tana jin kamshin turaren sa na cika mata hanci. Daidai lokacin Mama Rabi ta dawo ɗauke da mug a hannunta tare da damamman custard wanda ya ji madara sosai a cikinsa. Ta miƙa wa Rahama tana faɗin, "Yi maza ki shanye, kin basa yana jira." Amsa mug ɗin da ta ci gaba da juya custard ɗin, kasancewa ba ta son abu mai zafi. Kallon nacin da Khalifa Turaki yi mata ne ya saka ta kafa kai, sai da ta ji babu komai ta ajiye ta haɗa da ruwa. Allah Allah take duba ta ya ɓace daga cikin falon. Haka kurum haɗuwarsa da Dr. Khalifa Turaki ta ji san babu wani alkhairi a cikinta. Tambayoyi yake mata tana ba shi amsa. Ya ɗauko briefcase ɗinsa ya fito magani ya bata. Ya yi mata bayanin yadda za ta sha kowanne. Ƙarshe ya haɗa ta da Allah da manzansa akan ta rage wannan damuwar da take yi, kar ya ja mata hawan jini. Sannan yi mata alƙawarin gobe zai dawo ya sake duba ta. Ita dai shiru ta yi masa tamkar yana magana da dutse, haka ta zama masa kurma. Bayan ya fita da kyar ta sha maganin ta kwanta tana jin bacci, sai dai tunanin Imran ya hana ta. Tunani take ta hanyar da Mama Rabi za ta ajiye wayar ta ɗauka ta kira Imran. Har aka kira sallar isha'i bata samu dama hakan ba, sai dai ta samu zazzaɓin ya sauka. Mama Rabi ta waya da mai girma Mutawalla cewa Rahama ta samu lafiya. Ko yanzu ma tunanin Imran ne ya hana ta sakat, bata san wani irin hali yake ciki ba yanzu. Inda dai sallar isha'i take kwance akan sallah tana faman share hawaye, tana ambatan Allah a ranta. Kusan ƙarfe 9 ya shigo layin, nesa gidansa ya fakin motar, ya fito wayarsa ya kira Buzu mai gadi. Cikin ransa yana addu'a Allah ya sa aikin da ya ba sa yayi da kyau. Ganin kiran mai gida Imran ya sa Buzu ya daga da sauri ya gaishe sa da wani irin respect, wanda ya haifi Imran din zai zo a yaransa na uku da ya haifa. Imran ya karɓa yana shafa su kansa yake faɗin, "Baba, ya aiki? Ina fatan komai ya kammala ko?" Buzu ya ce, "Komai yayi daidai, yanzu haka su dukan su samu bacci, ka ƙara su kawai." Wani irin murmushi Imran din ya saki yana kashe wayar. Dama tun da ya shigo garin Abuja sai da ya sauka a gidan wani abokinsa da babansa ministan kuɗi ne. A yanzu ya ɗauko motarsa sannan ya kira Buzu mai gadi akan ya tabbatar ya haɗa duk securities ɗin da ke zagaye da gidan Matawalle shayin da zai sakar musu bacci. Idan ya yi masa wannan alfarmar, zai yi masa alkhairi mai yawan gaske. Buzu bai wani shawala ba saboda ya saba haɗa musu shayi. Wannan karan sai ya zuba ganyen da ke saukar da kasala da kuma saka bacci. Da sauri Imran ya fito daga motar ya nufi ƙaramin ƙofa. Ya yi knocking, Buzu ya ƙara so yana tambayar waye. Imran ya amsa yana faɗin, "Ni ne, baba." Da sauri Buzu ya buɗe masa. Bai tsaya ba, kai tsaye entrance ɗin gidan ya nufa da sassarfa. Dama kuma ya san Mama Rabi da wuri take kwanciya bacci. Da an gama sallar isha'i. Kai tsaye stairs ya nufa, ɗakunan ya shiga buɗewa a hankali. Yana saka hasken fitilar wayarsa a cikin ɗakunan. Hango ta akan rug ta tunkule waje ɗaya. Da sauri ta miƙe tsaye tana rarraba ido, ta ido biyu da shi, ta ƙara ware idanta don tabbatarwa. Da sauri ta miƙe tsaye da gudu ta nufe sa, ta wani faɗa jikinsa. Sosai ta fashe da kuka. Rungume ta yana sauke wata irin ajiyar zuciya. Da sauri ya ji hannun da suka sauka akan stairs. Cikin mintunan da ba su wuce 5 ba suka bar gidan duka. Duka su shiru suka zauna a motar, ta kwantar da kanta akan kafaɗarsa tana sauke wata irin ajiyar zuciya. Hawaye na zubar mata. Daman ya yi musu booking hotel, kai tsaye can ya nufa da ita. Dan ya ƙudura aniyar zuwa Kaduna gobe insha Allah. Can ya nufa zai tsaya a ɗaura masa auren da Rahama ko a ina ne kafin su koma Kano. Hannunta yana riƙe cikin nasa suka hau upstairs. Room 13 suka tsaya, ya zaro key ɗin ya buɗe suka shiga ciki. Tsayawa ya a gaban ta yana wani irin kallanta. Dubawa yake ko akwai inda aka ji mata ciwo. Tana ta kallon sa ita ma kafin ta turo baki ta langabe kai. Hannun da ya sake ja suka isa bakin gadon, ya zaunar da ita. Cike da kulawa yake faɗin, "Me yake son ki ci? Na san kina jin yunwa." Rahama ta kawar da kai tana sake haɗe fuska. Ganin haka ya saka shi juyawa ya bar ɗakin ba tare da ya kuma yi mata magana ba. Cikin 'yan mintuna ya dawo, hannun riƙe da take away. Tana na inda ya batta, ciro abubuwan ciki tare da ajiyewa gefenta, still babu wanda ya magana a cikin su. A spoon ya ɗebo tare da kaiwa bakinta, ta yi saurin kawar da kai. Matsawa sosai kusa da jikinta, waist ɗinsa na gogar juna ya ce, "Ki aje mana rigimar ta gidan Allah, idan kika ci kika ƙoshi sai ki min duk kalar rigimar da yake so. Waya yanzu karɓi ki ci." Ya sake kai abincin da ya ɗebo a spoon, ta sake ɗauke kai. Ajiyewa ya cike da jarumta ya ɗauke ta dukan ta ya ɗora ta a saman cinyarsa. Rahmat kuma kawar da kai tana sake tsuke fuska. "Oke, ga min laifina tun kafin zuciyata ta buga." Gani da jikinsa ya sanyi ne yasa ta kuma turo baki tana faɗin, "Kawai dan ina son ka shine Daddy Matawalle zai saka a sace ni? Ka ga min Imran, na cancanci haka?" Ta ƙarasa magana tana jin hawaye na san ziraro mata. Janyo ta Imran ya gaba ɗaya ta kwanta a jikinsa, wani irin riƙo ya mata wanda ya sa Rahama fashewa da wani irin kuka. Hakika ta sani shi ma yana bala'in santa. So yadda yake mata gabaki ɗaya ta bi cikin hantarsa ta ratsa duk jinin jikinsa. Babu abin da ruhi da gangar jikinsa ke muradi irin ya ga ta zama mallakinsa. Amma sai shamaki ake sanya musu. Cikin raunin murya take magana. "Na yi ƙoƙarin ganin na cire ka a raina ta yadda zan baka kuma Matawalle zai ji daɗin rayuwarsa, amma na kasa Imran. Kullum soyayya ka sake ninkuwa take a cikin zuciyata. Please Imran, ka gaya min me zan yi ka tsane ni? Tell me Imran, ina ji kamar zuciyata za ta fashe saboda ƙaunarka." Ta ƙarasa tana kuma fashewa da kuka. Ta gaji da wannan abubuwan da ake yi musu, ta gaji da halin iyayensu. Yanzu kan ko ta halin ƙaƙani tana son daga ta zama mallakin Imran Matawalle. Dago ta daga jikinsa tare da ɗago fuskar ta suka yi ido huɗu da juna. Yadda ga hawaye na gudu akan kyakkyawar fuskarta shine saka zuciyarsa kusan tsinkowa daga ma'ajiyarta. Kuma janyo ta yi ta faɗa cikin jikinsa, ya kuma yi mata wani irin runguma.
Yana manne kanta a saitin zuciyar shi yana cewa, "Stop crying, my dear R. Stop, please. Idan ba so yake zuciyata ta fito waje ba." Ya faɗa cike da rigima. Jin tana sauƙi numfashi ne saka shi shafa fuskar ta yana cewa, "Wannan tunanin naki shine zai tarwatsa duk wani farin ciki nawa. Kina tunanin zan iya rayuwa babu ke ne? Insha Allah gobe kamar yanzu kina a matsayin matata. Rahama." Ya ƙarasa faɗa yana rarraba sunan. Waye zai mana auren Imran? Dago da kanta ya zuba mata sexy eyes ɗin shi. Da sauri ta janye nata saboda ta ji wani shu'umin abu na fusgarta. Ki dai Allah ya kai mu goben lafiya. Yanzu dai ki daure ki ci abinci don ki yi bacci ki huta. Rahama ta ɗauki spoon ta ɗebo abincin ta kai bakinsa. Buɗewa ya babu musu ya fara ci, sannan ita ma ta ci. Da haka haka suka cinye ɗaya. Ya kunna musu game ludo suna yi a cikin wayarsa. Sai cinye ta yake yi ta turo baki. "Ni dai wayo kawai kake mun, ba na yi." Dariya yi tare da cewa, "Kin iya fa, zo ki gani." Ya sa hannu zai kamo ta, sai saurin guduwa ta faɗa kan gado. Wayarsa ce ta ringing, yana duba ya ga daddyn sa ne. Rantsa idanuwa yayi dan ya tabbatar tambayarsa zai yana ina. Shi kuma baya so a san a inda yake yanzu. Ganin wayar bata daina ringing ba, ya sa shi ɗauka yana cije lips. "Where are you, son?" Imran ya kalli inda Rahama ke kwance. Hannunsa ya saka a cikin su masa tare da faɗin, "Daddy, ina wajen Alamin." Matawalle ya sauke wani dogon numfashi. "Ya aka baka dawo gida ba, ko baka san dare yayi sosai ba?" Imran ya miƙe tsaye yana cewa, "Na gani Daddy, kawai ba zan iya kwana a ɗaki na ba, that's why zan kwana wajen Alamin." Matawalle ya ce, "Shikenan. Ba da wani problem ko?" Murmushi Imran ya tare da cewa, "Eh Daddy, babu komai. Okay, bye and sweet dreams, my boy." "Insha Allah Daddy, love you." Ba tare da ya jira amsa ba kawai ya katse. Sunan Rahama ya kira ya ji tsit. Tashi ya nufi wajenta, gani ya ta yi bacci. Hakan ya saka ya gyara mata kwanciya, shi kuma ya koma ya kwanta a cikin sofa. Washe gari tunda ta farka daga bacci, ta miƙe ta hau upstairs don tashin Rahama ta yi sallah. Knocking Mama Rabi ta yi, ta ji shiru, hakan ya sa ta buɗe ƙofar ta shiga cikin ɗakin. Bakin ta ɗauke da sallama. Kiran sunan Rahama ta dinga yi amma shiru. Wajen toilet ta je ta sake kiranta bata amsa ba. Mama Rabi ta murɗa ta shiga, babu Rahama a ciki. Nan da nan hankalinta ya mugun tashi, ta dinga duba duk inda ta san mutum zai iya shiga. Bata samu Rahama a ciki ba. Compound ta yi tana tambayar securities ɗin da ke gidan cewa ko sun ga Rahama, duk suka ce a'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da suke cewa lokacin da suka gama tabbatar da cewa ba ta cikin gidan. Wajen Buzu mai gadi suka nufa, tare da shi suka yana taɗa kayan shayi a cikin kettle ɗinsa. Ɗaya daga cikin sojojin da yake tambayarsa, "Ina Rahama?" Cikin sauri Buzu ya kalle su, ganin sun tsare shi da bindigogi ya sa shi jin tsoro. Sai dai yana tuna cewa Imran ne ya saka shi, ko ma menene ya san Imran ba zai bari a yi masa hukunci mai tsauri ba. Cikin sunkuyar da kai ce, "Gaskiya Imran ne ya zo gidan nan. Sai dai ban ga lokacin da suka fita da Rahama ba. Ya nuna min kawai wasu takardu ya zo ɗauka a gida." Wani irin naushi ɗaya daga cikin sojojin ya kawai Buzu yana furta, "Are you mad?" Buzu ya shiga girgiza kai yana jin wani mugun tashin hankali. PA ɗin Matawalle suka kira, nan da nan suka shaida masa abin da yake faruwa. A lokacin Matawalle yana sitting room suna waya da Senate President. Hakan ya sa ba a sanar da shi ba. PA ɗin Matawalle ya ba su umarnin cewa a yi maza maza a nemo su. Ya ce na san ba za su wuce hotels ɗin garin Abuja ba. A je a duba kowanne da ke cikin garin. Ya ci gaba da jiran Matawalle ya gama yadda ya sanar da shi halin da ake ciki. Imran kuwa kamar ya san dole za a bazama neman sa inda aka tabbatar da cewa Rahama ba ta cikin gidan Matawalle. Don haka ana kiran sallar farko ya tashi Rahama, suka yi sallar nafila, sannan suka fito daga hotel ɗin. Ya tada mota abokinsa da ke hannunsa suka ɗauki hanyar Kaduna. A hanya aka kira asuba suka yi parking suka gabatar da ita, sannan suka ci gaba da tafiya. A wani katafaren gida Imran Matawalle ya fara danna horn, ba a ɗauki lokaci ba mai gadi ya leƙo ta ƙaramar ƙofa yana ƙarewa mota kallo. Imran ya sauke glass suka ido biyu da Imran Matawalle. Da sauri mai gadi ya koma ya buɗe gate, ya kalli Rahama da ke bin sa da kallo. Ya ɗaga mata gira yana faɗin, "Kina jin yunwa mai yar? Mu shiga ciki samu wani abu ki ci." Da sauri ta kalle cikin fuskar san ƙarin bayani ta ce, "Ina ne nan, Imran?" Hannunta ya kamo cikin nasa yana matsayin yatsun ta ya ce, "Gidan yayin Daddy ne, ba kuma shi da matsala, daga shi har matarsa. Yanzu dai mu je na ga kin fara cin abinci, sai hankali na ya kwanta." Ba musu da biyu suka shiga cikin gidan, da murna da farin ciki suka tare su kamar sun san da zuwan nasu. Sun yi sa ku Alhaji Aliyu Matawalle yana gidan. Tare aka zuba masa abinci da Imran suka ci. Suna gamawa cike da damuwa Imran ya kalle cikin fuskar tausayi ya sanar da shi duk halin da ake ciki shi da Rahama. Ya kalli Alhaji Aliyu yana faɗin, "Uncle, idan ban aure Rahama ba komai zai iya faruwa tsakaninmu da ita. Shi yasa na zaɓa wa kaina solution na zuwa wajen ka ka ɗaura mana aure mu je mu rayuwa mai daɗi." Cikin tashin hankali Alhaji Ali Matawalle yake faɗin, "Ya aka kuka yi wannan gangancin, Imran? Me yasa ba za ku haƙura da juna ba tunda iyayenku ba sa so? Hakika na ji haushin hakan. Ban so za ku yi irin wannan auren ba." Cikin zafin Imran yake cewa, "Babu kyau ne uncle, shin addini hana mu yin irin wannan auren?" Aliyu Matawalle ya numfasa, "Addini bai haramta muku ba, sai dai addini na so a gina auren a bisa albarkar iyaye. Ko kuma gashi za ku yi duka iyayenku ba sa ƙaunar ku kasance tare da juna. Ba kwa san albarkar su ne, Imran?" Cikin rashin damuwa Imran yake faɗin, "Uncle, ka sa mana albarka kawai, za ta bi mu insha Allah. Saboda uncle, idan har baka amince da auren nan ba, za mu iya yin wata irin rayuwa ne ni da Rahama. Saboda muna son juna fiye da yadda kake tsammani. Please uncle, ka tabbatar da auren mu ko zuciyoyinmu za su samu nutsuwa."
Ganin yadda Imran ya dage ne, ya tabbatar da Aliyu Matawalle cewa yana son yarinyar da gaske. Don haka cikin amincewa ya ce, "Shikenan, zan sanar da Imam sai ya ɗaura gobe." Da sauri Imran ya matsa kusa da uncle ɗin nasa, ya rungume shi yana godiya. Tashi ya nufi falo inda su Bilki suke zaune, idanunsa kyar akan fuskar Rahama, wacce tun da ya fito suke kallon juna. Tun da ta gan shi yana fara'a, ta san uncle ɗin ya karɓi buƙatar su. "Mom, gobe za a ɗaura mana aure, ki sa mana albarka." Da mamaki ta ce, "Auren wasa ko na gaske, Imran?" Ya zana fuska yana kallon ta yake faɗin, "Haba mom, ni na girma wasa ai, ina gaya miki. I'm telling you, uncle zai ɗaura mana aure ni da Rahama." Cikin shock ta ce, "Wani irin aure ne wannan za ku yi, Imran? Ina iyayenta?" Imran ya haɗiye rai, "Mom, su Daddy ba su yadda mu auri juna ba. Ina son ta, tana sona, me ya rage? Idan ma uncle ba zai iya ɗaura mana auren ba, za mu je court, that's all." Da sauri mom ta ce, "A'a Imran, ba sai kun je ba. Ina tabbatar maka tunda ka gaya wa yallaɓai, zai yi muku abin da kuke so. Allah ya sa alkhairi." Wani irin murmushi Imran ya saki kafin ya tashi, sai ɗin da aka bashi ne fadan ya huta. Ganin Mabulki ta nufi wajen Aliyu Matawalle, haka ya saka Rahama tashi da sauri ta fito. Neman Imran ta shiga yi, don ita gaskiya ba za ta iya sakewa da kowa ba idan ba shi ba. Gashi babu waya a hannunta bare ta kira shi. Ar ta ji muryarsa daga can gefenta. Kallon inda yake ta yi, ta ga yana kiranta da hannu. Ta ruga tana zuwa ya rufe ɗakin. Hannun da ya kama suka shiga cikin bedroom. Bai mata magana bai fara ƙoƙarin cire kayan jikinsa. Rahama ta yi saurin juya masa baya tana rintsa idanuwa. Dariya ya ce, "Sauran 'yan awanni madan komai ya zama halal gare ki, saboda haka ki daina wani kawai da fuska." Ita dai ta ƙi juyowa, kawai ta ji ya rungume ta, daga shi sai boxers the best. Alhamdulillah. To, 'yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 11. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na.